Ba abin da mu cewa Allah sai godiya. Ko ba komai, ni babban farin ciki na da kuma godiya da nake yi wa Allah Subhanahu wataala akan tallan M Nasir Ja'oji, babu shakka ba mu tallata shirme ba, kuma ba mu tallata rashin inganci ba. Mun tallata mutumin da ya dace, kuma mun tallata mutumin da ya inganta, wanda yake gashi da ƙarfin Allah ne. Ko ba komai, ko a yanzu M Nasir Ja'oji ni ya fitar da ni kunya, saboda ba mu zo duniya mun faɗa wa mutane cewa M Nasir mutumin kirki ne ba, kuma an zo ya tabbata ba mutumin kirki ba ne ba. To alhamdulillahi, ai M Nasir Ja'oji mutum ne matashi wanda ya san mutuncin mutane, kuma ya san mutuncin al'umma, kuma yake ƙoƙarin taimaka al'umma, saboda a haka ya taso tun fil azal. Mu za mu faɗa maka waye M Nasir Ja'oji, saboda mu muke yanki ɗaya da shi, mazaɓa ɗaya, unguwa ɗaya, mun san shi, ya san mu. Da haka mun san irin gudunmuwa da ƙwazo da gudunmuwa da ƙoƙari da ya riƙa bayarwa tun kafin ya zo wannan ƙadamin ma, tun yana Ja'oji Foundation, irin yadda yake ba da tallafi wa mutane na unguwa da 'yan uwa da abokan arziki da mabukata da talaka da shauransu. To daga haka har Allah Ubangiji ya kawo dai gashi an zo wannan ƙadami. To wanda mu ba abin da mu cewa Allah sai godiya. Ko ba komai, ni babban farin ciki na da kuma godiya da nake yi wa Allah Subhanahu wataala akan tallan M Nasir Ja'oji, babu shakka ba mu tallata shirme ba, kuma ba mu tallata rashin inganci ba. Mun tallata mutumin da ya dace, kuma mun tallata mutumin da ya inganta, wanda yake gashi da ƙarfin Allah ne. Ko ba komai, ko a yanzu M Nasir Ja'oji ni ya fitar da ni kunya, saboda ba mu zo duniya mun faɗa wa mutane cewa M Nasir mutumin kirki ne ba, kuma an zo ya tabbata ba mutumin kirki ba ne ba. To yadda muka faɗa mutumin kirkin ne, ya nuna mutane mutumin kirkin ne, kuma ɗan halal ne, kuma mutumin arziki ne, kuma mutum ne na gaskiya wanda yake ƙoƙarin ganin cewa ya taimaki marasa ƙarfi a cikin wannan rayuwar da ake ciki.
Matsayinka na kakakin M Nasir Ja'oji, wasu na mamakin waɗannan kuɗaɗe, waɗanne adadin kuɗaɗe ne ake magana za a yi rabo na empowerment ne?
Eh, kaga ba da daɗewa ba, nan kwanakin baya ɗin nan ya zo ya yi empowerment, ya raba babura guda 30. Ni ma na rabauta daga ciki, alhamdulillahi, wanda Sama'ila Awilo ma shi ma ya amfana, ya rabauta. So sannan kuma ya zo ya ba mata guda 50 kekunan ɗinki. Sannan ya zo ya ba mutane ƙwaya 200, mutum 200 fa aka ba su naira 100,000. Sannan aka ɗauki mutum 100 su ma aka ba su naira 200,000. Sannan aka zo aka ɗauki mutum 50, mutum 100 aka ba su naira 50,000 50. Sannan ya zo ya sake ɗaukan mutum 100 ya ba su naira 20,000 20. To ba da daɗewa ba fa yayi wannan empowerment ɗin, kwata-kwata ba a kai wata 3 ba, in ma an kai wata 3 ba a wuce ba. To yanzu cikin ƙudurar Allah kuma ya sake jin kuka na 'yan jam'iyyar APC suna ta tsitsitsi ga halin da ake ciki, ba mu da gwamnati a jihar Kano, ba mu da gwamnati, ba mu da komai, ba mu da wasu madafan iko a jihar Kano. To amma M Nasir Ja'o ya ce to duk da kukan da ainihin mutane 'yan jam'iyya wanda aka yi gwagwarmayar jam'iyya da su, aka yi wahala, aka yi gwauro, aka kai mari, ga su yanzu ana cikin buƙata, ana cikin yanayi. Wannan yasa ya ce to ai duba da irin wannan, bari ƙungiyar gamayyar ainihin coalition, ƙungiya ce ta gamayyar matasan jam'iyyar APC na jihar Kano, ya ce to ya kamata ya ba su miliyan 80, miliyan 88 don ganin cewa an tallafi 'yan jam'iyya, musamman matasa da ma dattawa da kuma ma matsakaita, don dai ganin cewa an tallafi kowa a cikin jam'iyyar bata mutu ba, kamar yadda aka ji shiru jam'iyya dai shiru. To amma daga shi sai Barau sai Abba Bichi su suke motsi a jihar Kano, sai kuma Baffa Babba Ɗan Agundi. To kaga ya kamata a ce an sake samun wa'yansu daga cikin jagororin jam'iyyar APC na jihar Kano a ci gaba da tallafawa, a ci gaba da yin abin da waɗannan mutane da na zayyana sunayensu suke ba da gudunmawa, suke taimaka al'umma. To ya kamata lalle ilalla a ce an sake samun waɗansu sun ba da gudunmawa su din ganin cewa an ci gaba da tallafawa al'umma.